Wannan makon Kabirin ya zaƙulo bayani ne akan harshen Julɓe.
Yau za mu tashi ne akan harshen Julbe. Harshen Julbe shi mana ɗaya daga cikin harsunan Najeriya fiye da guda 500. Domin jin yadda wannan harshe yake ga Dr. Suleiman Adamu Sarbi na sashen harsuna da al'adun Afirka, Jami'ar Ahmadu Bello ABU Zaria.
To harshen Julbe sunansa kenan Julbe, kuma sunansa na zaɓi kenan Julbe, kuma kowa ma zai kira shi ne da Julbe, wato babu waɗansu sunaye na zaɓi ko gama gari ko waɗanda wasu baƙi suka ba wa su harshen.
Ko waɗanne jihohi da ƙananan hukumomi aka fi samun masu amfani da wannan harshe na Julbe?
Harshen Julbe harshe ne na cikin jihar Borno, kuma masu magana da wannan harshe yawanci suna zaune ne a ƙauye guda, wato a ƙarƙashin bodar tsakanin Najeriya da Kamaru, wato a kudancin Dikuwa kenan.
Dangane kuwa da adadi na masu amfani da wannan harshe ga Dr. Suleimanu Adamu Sarbi.
To duka-duka masu magana da wannan harshe cikin 1999 a ruwayar Tonex shine mutum 100.
Ko wannan harshe yana daga cikin wani rukuni, sannan kuma yana da hanyoyin rubutu kamar yadda wasu daga cikin takwarorin wannan harshe suke da shi?
Wannan harshe shi ma ƙarami ne ainun, kamar yadda aka sani kusan duka masu magana da harshen har zuwa 1999 mutum 100 ne kurin aka iya ganewa. To, da haka iya cewa harshen ba shi da ci gaba sosai.
Rahoton kenan Kabir Abubakar Sheshe, ku karkaɗe kunnuwanku.